Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 9. Ni ina zargin wannan matar tana da hannu a kashe man miji. Wayyo Allahna, na shiga uku na, ina za ni ne? Sit room ɗinsa aka wuce da shi, a nan za a yi masa wanka a kai sa makwancinsa. Sai dai ana kai sa maganin da ya sha da zai ɗauke masa numfashinsa da duk wani abu nashi ya daina aiki. Instantly ya fara ƙoƙarin recap, amma ya kasa. Sai dai ya san CCTV ɗinsa ya naɗar masa komai. Ita kuma Bayarabiya uwar 'yan son kuɗi Ghana must go ta kira 'yan uwanta suka zo mata da shi bandir-bandir. Ta rinƙa ciccika kuɗi tana sakawa ana firfitar mata da kuɗin gidan. Ta haɗa zufa jagwab. Tana kan jan Ghana must go na biyar ta zo daidai ƙofar ɗakin ta yi arba da shi a tsaye cikin farin alawoyi da ake naɗe gawawwaki. Ya yi yafe da shi a kafaɗa kamar wanda yake aikin umara. Ta baya ya damƙi damtsen hannunta. A gigice ta kwantsama ihun da sai da ya girgiza duk wasu windows glasses na ɗakin, sannan ya jawo attention ɗin 'yan gidan. Wayyo Allah fatalwa, ka yi haƙuri, ban shirya mutuwa yanzu ba, kar ka kashe ni ko ka ce in bi ka. Murmushi ya yana tuna ayar Ƙur'anin da yake cewa lalle matayenku, yaranku da dukiyoyinku fitina ne, ku guje su. Zur hawaye ya sirnano masa a kunci. Sannan ya jinjina kai ya furta a hankula, Sadaqallahul azim, Allah Maɗaukakin Sarki ka yi gaskiya. Hannunta ya riƙe ƙamƙam, a kuma daidai nan 'yan gidan suka shigo, ita kuwa sai gunjin kuka take yi. Ai suna ganinsa suka fara ja da baya. Kul yaya za ka yi mana haka? You rest in peace, kar ka ɓata makwancinka. Ke shiru, ya daka musu tsawa. Na san Allah ya jarabce ni da nasaba da arziki maras gaba, shi ya sa na sha magani don in ga in na mutu wa zai damu. Sai na gane duk dukiyata kuke so. Ita wannan ma out of greed tun yanzu ta fara fita da jakunkunan kuɗi. To ku yi min afuwa, a matsayina na alƙalin alƙalai na ƙasa, zan yanke mata hukuncin da ya dace da ita a Musulunci wanda ko gaban Allah na je zai ba ni lada. Yana kaiwa nan ya sake ta ya kama hanyar ɗakinsa. Suit ɗinsa ya yi sanyi, ita kuwa da gudu ta je ta wawuso ƙafarsa tana kuka kanta a ƙasa. Haƙuri ta rinƙa ba shi tana roƙon 'yan uwan zamanta su taya ta roƙonsa. Sai dai suna fara magana ya dakatar da su da cewa, meye hukuncin da Musulunci ya tanadar wa ɓarawo? Shiru suka yi sun kasa magana, sai haƙuri da suke ci gaba da bashi. Murmushi irin wanda ya fi kuka ciwo ya yi, shi kenan ɗan tsumaye ni, ya ba ta umarni sannan ya shige study room ɗinsa. Jimawa kaɗan sai ga shi ya fito hannunsa ɗauke da envelope, ya je kan kujerarsa ya zauna, ya ja wani matsakaicin tebur da ke a gefensa mai ɗauke da tarho. Sai da ya waina sannan ya saka mariƙin a kunnensa. Ka zo yanzu cikin sashena with your tools. Duk da ba su san ko waye ba sai da gabansu ya faɗi down. Wani ƙosasshen soja ya shigo fuskarsa ba annuri, banda maiƙo da yake yi na alamun rashin imani, yana shigowa bai kalli kowa ba ya isa gabansa ya ƙame tare da sara masa. Sannan ya duƙa ya buɗe jakar bayansa ya fiddo wani ƙatuwar ƙulli ya kwance a gabansa. Wuƙaƙe ne masu ban tsoro har da almakasai masu mariƙan noti. Cikin wani irin voice ya ce, "Ina victim ɗin, Chief?" Juya yatsarsa ya yi ya sauke a kanta sannan ya ɗaura da cewa, a ɗazu na tambaye ku hukuncin wacce ta yi sata kun ƙi faɗa min, so ni zan amfani da sanina. Junaid, ka datse mata hannunta na hagu, ya bai wa mutumin umarni cikin ƙaraji. Zaro idanuwa su dukansu suka yi, daidai nan mutumin ya damƙe ta ya fara ɗaure ta kamar ƙullin goro. Alhaji, wannan ai kafirci ne, billahillazi kana datse hannunta na bar aurenka, cewar banufiyar matarsa. To sai me? A yau in na ji dama zan auri wanda suka fi ku komai. Kuliya in ci darajar zuriyar da muka haifa tare da kai. Alhaji, duba yadda yake ƙulle ni. Dafa ƙirji ya ji ya kamar ta daɗa kunna masa wutar tsanarta. Wannan lokaci ne da ya dace in sanitizing gidana, don haka ni Islamic shari'a zan amfani da shi. Dole a yanke miki hannu ko don ya zamar wa na bayanki aya. Yara kuwa da kike cewa to kin ja masu, don kamar yadda na rubuta miki takardar sakinki a nan haka za ki kwashe gayyar yaranki ku tafi. Sai da ya furzo numfashi sannan ya ce, "Mind all of you, yaro ɗaya Allah ya bani kuma shi ne Muhammadul Adnan. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka." Yana kaiwa nan ya cilla mata envelope ɗin a fuska, ga sakinki nan. Junaid, mai kake jira? Da sauri ya ɗauki wani abu mai hannun scissors ya saka a wuyan hannunta ya danƙo wata wuƙa.
Tana tsananin sheƙi tsabagen kaifi ya aza a kan tsakankanin ƙashin. Tsam ƙuliyar ya bar wajen, a take ta ji wani nadama ya shige ta. Ji take kamar ta haɗiye ranta saboda kukan da yake zuwar mata. Tana haɗiye shi yau ɗaya ta tsani auren mai dukiya. Su ma ƙwaƙwalen sauran hutun wucin gadi suka tafi? Kenan yana nufin duk yaranmu ba nasa ba ne? Razananniyar ƙarar da ta saki shi ya dawo da su hankalinsu. A firgice suka miƙe a yayin da abin da Nanna ta ga yana faruwa da 'yar uwarta ya sa ta sulalewa ƙasa somammiya. Ta san ƙuliya in ya san nata tas zai sa a kashe ta. Tana ganin malaman gyaran jiki za ta hau yi mata ihu gami da sambatu. Wallahi ba zan ƙara shan komai ba in ba wani hali kuke neman jefa ni ba. Amma haka za ta murje ƙasa ta tuɓure tana ɗirka mata kayan ɗa'a. Biki sai ƙara ƙaratowa yake yi, ga shi yau saura kwana 2 biki. Jikin Ummi ya yi luwai-luwai saboda gyara da ya samu. Breast ɗinta sun yi tantsan-tantsan suna wani irin sheƙi. Sun gaggallatso riga kamar za su faso riga. Ita kanta kunyar kanta take ji ta koma yawo da hijabi kowane lokaci. Sai dai duk gyaran nan ba ango ba dalilinsa. Ga gyara yana neman haukata musu yarinya. Don tana zama za ki ga ta zabura sai ta ɗauki buta ta tsiyayi ruwa a filas ta je ta yi tsarki ta canza pant. Ita kuwa Uwale ta kafa dariya kenan, shegiyar bisa tasha gyara. Yau ina ustazancin? Zo ki faɗa min, halan kin ji wajen na motsi. Shiru take yi mata sai Umma ke ba ta amsa, kin ji ƙyale su Auta, auren dattijo sai da gyara. Ki birkita masa shi, matansa sai dai su yi ta jiyo ihunsa. In kin so ki sa shi ya yi miki goyo-goyo a gaban dattijan matansa, ba kunya shi ne daɗin auren caraf ɗin, ya san aljihunsa bai kukan banza ba. Ki kwantar da hankalinki 'yan uwanki su saita ki a hanya. Wallahi sai matansa sun sadaƙar kin riga kin yi masu wuf da miji, mai kuma son abin hannunsa, sai dai ya zo ya nemi alfarma a wajenki. Tsam ta miƙe ta bar wajen, don ta lura Umma ta riga da ta yi nisa ba ta jin kira, sai fatan addu'a. Ni dai ba zan ce ban yi sa'a ba, amma Allah ka jarrabe ni, Allah ka ba ni ladar haƙuri. Gaba ɗaya gidan Kuliya ya gama rikicewa da kuka. Komai rashin imaninka dole in ka ga hannunta hankalinka ya tashi. Haka ya kira likitansa ya mata diresin aka naɗe da bandage. Sai da aka gyara ta ya fito tare da umartar ta da su bar mashi gida kafin sa'a ɗaya. Adnan ya kasa furta komai face kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya san tabbas Allah zai ba sa mafita don shi ya alƙawarin in dai masifa ta same ka, ka furta wannan kalmar a take Allah zai sauya maka da mafiyinsa. Tunanin hakan da ya a take ya ji tawakkali ya shige sa. Tabbas dole in yi wa Dad biyayya amma gobe zan bar Najeriya. Gwara in koma Madina cibiyata in shiga cikin dangina don na gaji da shiga cases da na fita wannan sai wannan. Sai dai tambaya ta ɗaya ce, zan iya rabuwa da Bila kuwa? Ai ƙuliya ka gama yi min yankan ƙauna ka zalunce ni ka maida ni miskiniyar ƙarfi da yaji. Taƙamarka kai ne alƙalin alƙalai shugaban kotun Allah ya isa. Ka fi ƙarfin doka ko to Allah ya isa kuma zan bar ma gidanka amma yaranka sai dai su zauna a gidansu ba zan je da su gidanmu ba don ba da su na zo ba. Yes, kina da damar ki na faɗa min ko ma mene ne, aure aure na ya ja min. Sai dai ina so in shaida miki na san komai da ke faruwa a cikin gidana. Yaranki kuwa ko dai ki maishe su gidan marayu ki tona masu asiri bayan sun gama gwaɓan su ɗin yarana ne, ko kuwa ki tafi da su gidanku ki ƙara tarbiyyarsu su isa aure in masu lillahi wa rasulihi sadaka. In kuma har yanzu so kike yi maganar ta yi tsawo to ki yi ƙarata ni kuma sai a yi mana test. Ba ke kaɗai ba ko ma wane ne in tana jin ita wata ce to ta yi magana zan ɓallaso maki abin da ke rufe. Dad kenan. In yaran nan ba yaranka ba ne to shegu ne? Dad ba za ka zauna da mace ba in ka san fasiƙa ce ba na tsawon lokaci. Cewar Adnan da shigowarsa kenan ya tsinci maganar da ya doki zuciyarsa. Murmushi a take wasu ƙwalla suka zubo masa, amma da yake namijin duniya ne da sauri ya maida su. Sannan akwai bambanci tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa. Kazalika rufe sirri shi ne cikar kamalata. Kallon kitse suke wa rogo, tunaninsu ni ɗin zan mutu su ci gado. Ba su san ina ba haka ba ne. Shi ya sa na tabbatar na ciccika wa duk yaran gidan nan akawun ɗinsu. Alamun kallon ban san darajar kuɗi ba. A'a, tausayinsu ne ya saka na tabbatar na gina su, ta yadda ko da na mutu ba za su tashi ba gado ba.
No Dad, kar ka ce min ba kai ne babana ba, don wallahi wallahi in zina ta yi ta haife ni la shakka jininta ya halatta sai na kashe ta. Da ƙyar Adnan ya shawo kan gidan sannan ya tasa su suka bar gidan, duk da ya san tana cikin wanda suka ƙuntata masa a rayuwa, amma ai wannan don Allah zai yi. Sai da ya kai ta gidansu sannan ya ba ta shawarar ta nemi Sarkin Kano, shi ne kaɗai aminin Kuliya da zai iya shawo kansu har a dawo da su, tunda saki ɗaya ne. Rana ba ta ƙarya. Yau ta kasance ɗaurin auren Kuliya da Ummi za a ɗaura ƙarfe 1 na rana yau, inda uban ƙasa Mai Martaba Sarkin Kano zai ɗaura auren. Sai dai kuma duk yadda Kuliya ya so ya shawo kan Adnan abin ya faskara. Dole ya ƙyale sa ya tafi Madina kamar yadda ya yi niyya. Sai dai ya tafi da alƙawarin zai dawo bayan wata ɗaya ya zo ya ga amaryar gidan tasu. Wannan kenan. Ummi kam tsintar kanta ta yi cikin tsananin damuwa, sai kurum ta ji gabanta ya tsinke ya faɗi da bata san dalili ba. Komawa kan gado ta yi ta kwanta ta ɗaura hannunta a kai ta karanto ƙafa uku na Laƙad Ja'akum, sai ƙafa 11 na Ƙul Huwallahu. Ta tofa jikinta ta ƙudundune kamar mai jin barci. Cikin mintocin da ba su wuce 2 ba kawai ta hango wani kyakkyawan Balarabe yana nufo ta cikin ɓacin rai. Shi za ki aura bayan kin hana ni auren zaɓina? Kar ka manta da karin maganar Hausawa a bari ya huce. Ai kuwa ba ki isa ba sai dai duk kowa ya rasa. A firgice ta miƙe wani gumi na tsatsafo mata. Ta kasa gane wai shin barci take yi ko a farke take ganin sa. Kuma waye shi wai? Ta yaya na yi addu'o'in da na san in na yi ƙaryar mugu ya iya tunkara ta, sai kuma in yi wannan ya bayyanar mun? Ɗaukar abin ta yi a kawai mafarki ne, sai ta yi tofi a hannunta na hagu sau uku ta juya kwanciyarta ta yi addu'ar barci ta koma barcinta. Ba ita ta farka ba sai bayan la'asar lokacin an ci neman ta an gode. Angwaye sun zo har sun wuce ashe tana ɗaki tana barci. Haka biki ya ƙarasa ƙadahan-ƙadahan biki salon ba ko ibin sai walima da malamansu na Islamiyya suka zo suka yi masu nasiha. Da Hajara ta tada ƙayar baya sai cewa ta yi Anty Hajjo za ku iya yin abinku, amma ni ba zan yi ba, albarkar auren nake nema, kuma ina fatan ko in nufe sa ko ya nufe ni, ko ba zan so shaiɗan in gayyato shi gidana ba ta hanyar gayyato jikokinsa. Tsaki Hajjo ta yi kawai tana fita ta kira DJ. Ƙarfe 6 ya ajiye kayan aikinsa a filin ƙofar gidansu sai bayan magariba suka kunna duma. Hajjo da ƙawayenta da ke gefe sun mammanne da samarinsu suna ƙwaƙular juna. Fitowa sarari suka yi gami da shigowa filin suka hau DJ da faɗa. Haba wannan ai yawa ne, ku sa mana waƙar da za ta motso mu mu shiga fili kun ƙi sai wasu shirme kuke sawa. Wai ba ku da irin su Hajiya Gwale ne? Haƙuri ya ba su sannan ya fara lalubo waƙoƙin batsan a cikin laptop ɗinsa da ke cikin wasu windows. Ai kuwa waƙar Bujin Rakiya ya saka masu. Da gudu suka shiga fili, tana buɗe ƙafarta tana ƙasa-ƙasa da bayanta. Ƙawayenta na taya ta, tana wani irin girgiza tana jan wuyan rigarta ƙasa. Breast ɗinta na tsalle. Ai kuwa mazan layi da suka ga abubuwa bonanza kutsowa filin suka yi suka kashe janareton suka shiga saɓa 'yan matan a kafaɗa suna wucewa da su ɗakunansu da gudu. Ummi ta yi Allah wadai da wannan labarin amma ya za ta yi tun da Hajjo ta ja mata. Amma an ɗauke ɗiyoyin jama'a ita da a kan keken maza ne an ƙyale ta, sai zunduma ashar take yi. Wai ta gane hannun wanda ya tumbular mata breast, ɗan Bala ne mijin maƙociyarsu kuma sai ta ci kaza-kazansa. Sadiya matarsa ko da ta ji ana shiga mutuncin mijinta a take ta ɗaura ɗamara da gyalenta ta hau surfa bala'i. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.